فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله, إن من أعظم ما يوقع الناس في البدع التشبه بالكفار, كما في حديث أبي واقد الليثي قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر، وللمشركين سدرة يأكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم، يقول لها ذات أنواط. فمررنا بسدرة فقلنا: يا رسول الله, اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أكبر, إنها سنن. قلتم: والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال: إنكم قوم تجهلون, لتركبن سنن من قبلكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض، والله ولي المتقين. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata kowa a cikin musulunci ya tsare addinin shi, ya tsare addinin shi daga cikin kowace ƙura, daga kowace dauɗa, daga kowane gubar da yake tasawa yana rikita addini, daga dukkan ƙazanta da ake yaɓa ma addinin musulunci. Akwai abubuwa da yawa a wannan duniya tamu ta yau, akwai abubuwa da yawa da aka yaɗa ma musulunci wanda ba musulunci ba ne. Ya kamata ka ɗauki musulunci daga tushe don ka samu falahi, ka samu najahi, ka iske Allah salim alim. Kuna gani ya jama'a yanda mutuwan nan take tayya da mutane ba ta shawara. Yau ka ji an binne wannan, yau ka ji an binne wancan, baka shirya ba za ka ji ka a cikin kabari. Wata ran daurin ka ne zai zo ba mafaka, dole sai ka tahi, sai ka tahi. Saboda haka ka gyara addininka. Abubuwa na ƙazanta da yawa an yaɓa ma addinin musulunci wanda ba a cikin addinin musulunci ba yake. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnuwanmu, Allah subhanahu wataala ya ja kunnuwanmu akan irin wannan dauda da kazanta da za a zo a ce addini ne, shi ko ba addini ba ne. Allah yana ce mana: "Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum", ku bi abubuwan da aka sabkar daga a gare ku daga gurin Ubangijinku. Ka shedinku, kada ku bi subula, wala tattabi'u min dunihi, kada ku bi wanda ba a sabko ba daga gurin Ubangijinku, ku bi wasu masoya can wanda za su batar da ku, ku bi ba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce mana kuma: fa in ma ya'tiyannakum minni huda, ko da yaushe shiriya ta zo daga gare ni, kuka samu hanya ta ta shiriya, to ku sani wanda ya bi hanya ta ta shiriya, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su balle su yi bakin ciki ranar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: inni tarikun fikum ma in tamsaktum bihi lan tadillu, zan tahi in bari a cikin ku abubuwa guda biyu waɗanda idan kuka damƙe su ba za ku taɓa ɓata ba hal abada. Hallau ya sake ce mana: inna khairal hadithi kitabullah, ku sani mafificin zance shine littafin Allah, kuma hiyayye shiriya ita ce shiriya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro aka yaba ma addini wanda ba su cikin addini. Ku sani dukkan kirkire na bid'a a sashi a cikin addini, Annabi ya ce bata ne. Haka Annabi ya ce: fa innahu man ya'ish minkum, ku sani duk wanda ya samu tsawon rayuwa a cikin ku, yake ce ma al'ummar shi, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga canje-canje a cikin addini masu yawa. Wannan ya kirkiro kaza, wannan ya kirkiro kaza, wannan ya bi wannan hanya, wannan ya bi hanya wannan, wannan ga sunan dai kirkire-kirkire da canje-canje. Rasulullahi ya ba mu labari. Hanya ɗaya ce wadda ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka bi ta za ka samu falahi, ka samu tsira. Ya ce duk lokacin da kuka samu kanku a cikin hanyoyi da yawa, kowa iya kira cewa shi akan musulunci yake, Annabi ya ce: fa alaikum bi sunnati, ku koma kan sunnata. Hadisai ingantattu su ne addini. Ku koma kan sunnata wa sunnatu khulafa'ir rashidin, Da sunna khulafa, mamaya masu shiryaswa, mamaya na Abubakar da Umar da Uthman da Ali, ku koma kan sunna abin da suka bari, almahdiyyin min ba'di, su ne suke shiryaswa bayan na rasu. Tamassaku biha, annabi ya ce ku damƙe ta sunnan nan da kyau, wa addu alaiha bin nawajiz, ku damƙe ta da matamna. Malaman hadisi sun fassara wannan hadisi cewa annawajiz matamna, wasu kuma sun ce haƙoran gaba. Waɗanda suka ce haƙoran gaba suna nihi ka maƙalƙale sunna, ka damƙe ta da hannuwanka, ka rungume ta, ka maƙalƙale ta da ƙawahuwanka, sannan me ya maka saura abu a jikinka wanda zaka iya riko da shi shine haƙoranka na gaba, sai ka cafke ta da shi. Kenan ka riƙe sunna, babu wanda ya isa ya raba ka da sunna. Malaman hadisi da suka fassara da nawajiz matamna, to su ko suna nihin cewa abin da ka riƙe shi da haƙoranka matamna ba kamar wanda ka riƙe shi ba ne da haƙoran gaba. Haka annabi ya ce ku damƙi sunna. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shedunku da abubuwa kirkire. Annabi ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a, ku sani duk abin da aka kirkiro aka sa a cikin addini, aka ce addini ne shi ko ba addini ba, to shine ake ce ma bid'a. Kuma wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan bid'ar da aka kirkiro annabi ya ce bata ne. Ya ƴan uwa musulmi, wannan nusus ɗin da muka karanta, ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalili ne baraɗe cewa babu mafaka, babu tsira sai ka bi alkitabu wa sunna, sai ka bi littafin Allah tsarkakeke, ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyyakum wal bid'a, ka shedinku da abubuwan da za a kirkiro a ce addini ne, shi kuma babu dalili na littafin Allah, babu dalili na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu dalili na khulafa'ur rashidun, babu dalili na magabata na ƙwarai, to wannan ba addini ba ne, shine ake ce ma bid'a. Bid'a kuma mugun abu ce. Daga cikin abubuwan da suke ɓata addini, bid'a ta hi ƙarfi, ba zunubi ba. Zunubi la'alla mai zunubin zai tuba ya koma ga Allah dan ya san zunubi ne yake yi. Amma ita bid'a shi ji yake akan daidai yake, ba zai taba tuba ba, dan yana yi ne shi yana kan daidai. Ta kasu kaso da dama, sifofinta kala-kala ne. Na farko, kamar mutum ya ƙara ya ƙirƙiro wata ibada a cikin ibadodi. Ibadodi da yawa ce, akwai sallah, akwai azumi. Sallah ibada ce, azumi ibada ce, ibada ne, zuwa haji ibada ce, ba da zakka ibada ce. Dukkan wannan abubuwa ibada ce da koyan da Allah ya ce a yi su. Sallolinmu, sallah ta idi da sallar azumi, a cikin malam mai Ahadari, cikin Ahadari ma Lahallari ta ake wa salatul idaini, da sallar idi guda biyu. Sallah biyu ce a musulunci, babu wata sallah sai sallar idi ta azumi da sallar idi ta layya. Idaini su biyu ne kawai, ba raka biyu ba ake nihi a nan, dan kan mutum ya ɓadda hankalin mutane a cikin Lahallari. Ana nihin idaini, idi biyu. In raka'a biyu ake ni, ai cewa za a yi raka'ataini, to ba raka'ataini ba. Malam Abdurrahman mai Ahadari ya ce, kun ga hatta da kirkiro wasu salloli banda sallolin nan guda biyu, sallar idi na azumi da sallar idi na layya, duk sallah da ta kirkiro a cikin musulunci bid'a ce, babu ita a addini. Sannan kuma ku duba yanda idan mutum ya mutu, yanda ake mishi. Idan mutum ya mutu, wasu mun samu labari wani lokaci wata mace ɗanta ya mutu, ɗanta ya mutu, sai ta lulluɓe shi a ɗaki, sai ta je ta kama wani ɗan akuyanta, ta je ta saido shi, tukwana ta zo ta wasa kuka, ta ce ɗanta ya mutu. Wai abin da zata ma mutane na a ci take fama, batta da abin da za a ci. Ku duba yanda idan aka yi mutuwa a gida, yanda mutane suke jibgewa, kai zaka ci da su da sahe da rana, ka hudo musu kari, wani sai an yi kwana 3, wani sai an yi kwana 7, wasu suna nan har kwana 40. Wannan abubuwa bid'a ce, kuma babu lada sai zunubi a cikinsu. Ya kamata mu komo kan addini, addini na gaskiya, na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addini idan mutum yayi yanda addini yake, lada yake samu. Ku duba yanda ake aƙiƙa, idan mutum aka mishi aihuwa, an fara jibge-jibge, a huddo kaza, a huddo kaza, a yi kaza, a tattara dukkan wannan abun, babu aya, babu hadisi, babu haɗa wani malami. Sannan kuma su malaman da suke profite akan wannan, suke ci akan wannan, ba za su taɓa yarda ba su gaya maka gaskiya, dan a nan abincinsu ake.
Akwai malaman da suke fitowa yawo kawai da safe, ina ake suna, ina aka yi mutuwa, a nan za a wuni, a nan za a kwana. Su aikinsu kenan, ba za su taɓa gaya ma gaskiyar addini ba. Ba haka ba ake suna a musulunci. Ka yi karatu yadda Allah ya ce, yadda Rasulullahi ya karanta mana yadda ake suna a musulunci. Ka tabbaka sunna an unguwa kuma ba a yi, ko garinku ba a yi, za ka samu lada, ka samu ladan duk wanda ya yi, ya biyo ka, ya tabbaka, ya kama addinin shi da kyau. Ku duba yadda ake ɗaura aure. Yau aka tashi ɗaura aure, bala'i ya tashi ga mai ɗiya, yadda ake ba mai ɗiya wahala akan gurin ɗarma arme. Shi ango ya kai kaya ya yi menene, shi kenan ya manta. Ka yi gado, ka yi matsala, ka yi kaza, ka yi tukwane, wai hatta da tukun kwanan da zai ci abinci sai ka sai ma ɗiyarka. Duk waye hudo wannan abu? Mu muka ɗora ma kanmu, kuma yake ba mu wuya. Ya kamata mu komo kan hanya annabi, mu komo kan hanyar sunna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka nan azumi, a bar kirkiro wasu azumi wanda suke ba su daga cikin addini, kamar azumin tsaihi da aka kirkiro, aka ce sai sun yi azumi wata guda, wai na tsaihi ne. A musulunci tsaihi rangwamta musu ma ake, ba a ɗora musu ba. Su yi doki da gudu, su yi kaza, su yi zo su yi Ramadan. Kaga tsoho yana laɓewa iya shan ruwa, ba a sani bai so a gani. Ya sha wuya, an ba duk wanda ya ɗora mai wannan kuma yana da zunubi, domin Allah bai ɗora mishi ba, annabi bai ɗora mishi ba. To irin wannan bid'o'in, abin da za a ce addini ne, shi ko ba addini ba ne ba, shine ya kamata mu guje ma, mu gamu da Allah salim alim. Kaso na biyu shine ziyada, an ya ziyada fil ibada, ƙari akan ibadar da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, kamar ƙari a cikin azumi wanda muka fari, kamar ƙari a cikin raka'a. Akwai wasu da suka fito kwanaki ana ce musu ƴan tsaf, su sallan ma raka'a ɗaya ce suke yi, sun zub da wancan, sun rage yanda Rasulullahi ya koya. Kaga wannan musiba ce, wannan ba a amsa addinin su gaba ɗaya. Sannan kuma na uku, sifal yanda ake yin sallah, yanda ake ibada, kowace ibada ce, sifar yanda aka yi ta, yanda annabi ya koya haka za ka yi ta. Da mutane suke tattaruwa su dinga yin azkar da sauti guda, bid'a ce, ba ya da tushe, ba su da dalili a musulunci, ba su da dalili. Allah ce yayi wadhkur rabbaka fi nafsika, ka dinga yawan ambatan Ubangijinka a cikin ranka, tadarru'an kana mai kaskantar da kai, wa khifatan kana mai tsoro, wa dunal jahr min alqawl, ba tare da bayyana magana ba. Ka duba yanzu wanda suke zikiri, wasu an ce ba tare da bayyana magana ba, amma aka jeru ana kiran sunan Allah. Kai, akwai ladabi a cikin wannan al'amarin. Wani malami yake cewa ko babanka ne misali sunan shi Idi, ka je ka tattaro abokanka, kuka zo ƙofar gida, kuka jeru, kuna tabura, kuna bugon ƙirji, kuna "Idi, Idi, Idi, Idi", in ya huto kaka? To balle Allah da ya halice ka zaka ma rashin kumiya. Allah ta yi fi nafsika, cikin ranka, tadarru'an kana mai kaskantar da kai, wa khifatan kana mai tsoro, wa dunal jahar min alqawl, ba tare da bayyana magana ba, bil guduwi wal asal, sahiya da marice. Wannan ayal Qur'ani ce tantagariya, da hadisi ne ma da wasu sun roshe shi. Aya ce kana karanta ta dare da rana. Saboda haka kuma sunfi na huɗu, takhsisul waqti lil ibada al mashru'iyya, keɓance wani lokaci a ce sai da marece ko za a yi kaza ko sai kaza za a yi kaza, lokacin da Allah bai sabko ba dalili, wannan bid'a ce. Ko kuma akai masu ɗaukan magunguna irin na daji wanda suke na tsubbu, mun kawo maganin gida a ba mu na daji da marece, ko sai ran ladi ko sai ran kaza. Wasu abin shirka ne ma ya huce bid'a, domin ita shirka duk wanda ya mutu Allah ya ce yana shirka, Allah ya ce bai mai gafara a cikin Qur'ani. Ita kuma bid'a in ka tuba sai Allah ya gafarta ma, ita ma shirka Allah yana gafarta ma, amma duk abin da ka sa shi a cikin bid'a, ka yi shi na bid'a, ya roshe kai, kana zaton kana da lada, to ba ka da lada. Su mushrikai su sun yi fit da masu ƴan yaudarai da masu kiran aljannun cancana, masu sau maja ciki, ɗan gajere, sasara, kure, dango, duna, masu kiran duna, duk aljannun wannan da kuke kira tsahi ne, a daina, Allah baya so. Duk wanda ya mutu yana yi a wuta yake, haka Allah ya faɗi mu da kanshi a cikin Alkur'ani. Akwai abubuwan hukuncin bid'a a musulunci menene wanda kowa ya kamata ya sani. Hukuncin bid'a, innaha muharrama, haramun ce bid'a, haramun ce. Ya jama'a, bid'a haramun ce.
Ka nisanci bid'a. Annabi ya ce fa inna kullu bid'atin dalala, kullu muhdathatin bid'a. Duk abin da aka kirkiro bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan bid'a bata ne. To mun ji wannan, sai mu zo kan hujjai irin mutanen da in kace musu wani wannan abun baya da kyau, bid'a ce, sai su ce to ai rigar da ka sa ma bid'a ce, mikro da kake karatu da shi bid'a ne, lasifika da kake daga murya ka bid'a ce, su ce hula da ka sa bid'a ce, belo da ka hau, mota da ka hau, jirgi da ka hau bid'a ce. To wannan jahilci ne, wannan ba bid'a ba ce. Akwai bambanci tsakanin bid'a da ni'ima. Ya kamata nan ne duk ake kwashe hankalin wanda bai yi karatu ba. Bid'a daban, ni'ima daban. Kai ni'ima fa Allah ta yi ci gaba za ta dinga yi, ta dinga yi. A gaba ma akwai abubuwa Allah ya ba mu labari a Qur'ani wanda zai su huto wanda mu bu sani ba. Allah ya ce hatta idza akhadhat al-ardu zuhrafaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadirun 'alayha. Sai lokacin da ƙasa ta ɗau adanta, ummi ne tunanin ɗan adam to ya iya yin shi. Wa zayyanat, ƙasa ta adantu ado na ƙarshe. Allah ya ce wa zanna ahluha annahum qadirun 'alaiha. Ƴan ƙasar suka yi zaton tabbas duk abin da suke tunani sun yi shi. Kaga mutum yana tashi a bisa inji, kaga mutum ana jewa shi daga nan zuwa nan, kaga mutum yanzu nan da shekara 40 da suka huce wa ya san za a hudo salula wannan. Mutum yana kilo dubunnai za ku yi magana da shi, ko ku yi magana kana kallon shi yana kallon ka. To dukkan wannan abun ni'ima ce. Kaya da aka kawo sabbi ni'ima ce, belo, bi inji, mota ni'ima ce. Ba su ba ake ce ma bid'a. Abinda ake ce ma bid'a, abinda zaka yi shi ka sa shi cikin addini, ka ce addini ne sai an yi, kuma bakka da dalili a Qur'ani, bakka da dalili a sunna, hadisi ko wata kaulu ta salaf, bakka da dalili, kawai ka dora ka ce addini ne. Wannan shine bid'a. Idan ka bambance wannan tsakanin ni'ima da bid'a, to da wahala wani dan bid'a zai kada ka. Da wahala kai zakarin za a rinjaye ka akan wannan ni'ima ce, wannan bid'a ce. Da wahala za a zaka ce bid'a ce kuma a baka hujja ta ni'ima. Kuma ku sani ya ƴan uwa musulmi, babu abin da shedan yake so kamar bid'a. Dan ya san shi mai zunubi zai iya tuba wata ran, amma mai bid'a fa bayya tuba, shi yake akan gaskiya yake. Allah ya ce mana qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin kuna so mu ba ku labarin waɗanda suka tabe ayyukansu ya lalace gaba ɗaya? Sai Allah ya ce alladina dalla sa'ayuhum, wanda ayyukansu ya ɓace fil hayati dunya, a cikin rayuwar duniya, wa hum yahsabun, su kuma suna zatan annahum yuhsinuna sun'a, cewa aikin da suka yi mai kyau ne. Sun yi zaton aikin da suka yi mai kyau ne, ba su da dalili, ba su da aya, ba su da hadisi. Bid'a mugu abu ce ya ƴan uwa musulmi. Daga cikin abubuwan da bid'a take yi, tana raba kan jama'a. Shi dan bid'a kullun so yake zama kowa ya zama dan bid'a. Larabawa suka ce wadda tuzaniyatu an takuna nisa'u kulluhunna zawani. Ita mazinaciya so take kowane mata, kowane mace ta duniya ita ma ta zama mazinaciya. Shi dan bid'a so yake kowa ya zama dan bid'a, sai ya bi hanyoyi kala-kala. Shi kuma Allah ya ce gaya musu wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta daidaitar, fattabi'uhu, ita za ku bi, wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyace hanyace wannan na wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan a'a, sak za ku bi, fatafarraqa bikum an sabili, sai ku rarrabu daga kabbin kan hanyata. Kun gani, shi bid'a zai kirkiro abin shi ya bi hanya ba ta Rasulullahi ba. Shi kuma annabi ta yi alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin. Ku riƙe, ya ce kuma na bar muku abu biyu, littafin Allah da hadis sunnata. Su biyu ne addini, sunna annabi, hadisai ingantacce. Kai kowa tambaye shi ake, malami ya kawo maka ba daidai maka ce algafuta malam, menene hukuncin kaza da kaza da kaza, wannan kaza ga kuma an ce aya ta ce kaza, yaya za mu yi? Amma ba za ka iya tambaya ba, to ka je ka yi bincike, ka je ka yi bincike. Kowa tambaye shi ake, kowa fatawa ake bashi, kowane malami ne. Allah ji kan Malam Abubakar Giro yake ba mu labari wani lokaci iya cikin karatu ya ce wani dan sholi ya bugu ya keto jama'a, Ya ce ga fita malam, ina hukuncin ‘yan agaji su ɗauke shi? Ya ce ku bar shi, ku bar shi. Ina hukuncin masu kuɗin da bisu taimaka ma talakawa? Sai ya ce sai ya zaro ₦500, ya ce zo amshi, ya ce yawwa, sai ya amsa ya taye shi. To wannan ɗan sholi ma an ba shi fatawa, balle mai hankali. Kowa tambaye shi ake, kowa tambaye shi ake. Ya Allah ka samu gane addinin mu, ya Allah ka tsare mu a cikin addinin mu, ya Allah ka samu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun ɗacin ta, ya Allah ka samu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin ta. Ya Allah ka shirye mu, ka shirye da bayin mu, ya Allah ka.